Shege ka fasa. Fulani da ni da ku shege ka fasa, ɗan halar sai yanka. Yau muna 1 ga watan 1 shekara ta 2025. Sunana Kaltum Alimbe Jitami Razana Fulani, firgita Fulani, tonawa Fulani asiri da hujja da dalili. Na fito ne a wannan rana zan ƙalubalanci Sunusi Lamiɗo Sunusi. Sunusi Lamiɗo Sunusi, in kai ɗan halal ne a cikin uwarka da ubanka. Sunusi Lamiɗo Sunusi, in kai ɗan halal ne a cikin uwarka da ubanka. Sunusi Lamiɗo Sunusi, in kai ɗan halal ne a cikin uwarka da ubanka, ka fito ka tunkare ni. Sunusi, a gaskiya na fi ƙarfinka. Tun kafin gwagwarmayan nan, ka san na fi ƙarfinka. Domin matar da ta fi ƙarfin ɗa namiji ya kalle ta, ta sunkuyar da kai, to ka san na fi ƙarfinka. Sunusi, kai tantirin ɗan iska ne. Amma ba wannan ne zance na ba, shimfiɗa na yi domin wanda bai sani ba isa ne. Wannan gugar zana na yi. Sunusi, kana da kuɗi, kana da 'yan ta'adda. Ka fito da 'yan ta'addanka masu makamai, ka aje 'yan ta'addanka wanda suke magana, suke ta'addanci a social media. Wa'annan baka isa ka kawar da hankali na ba Sunusi a abin da nake yi. Na ji labari ka sa 'yan social media da tare da Arewa, Arewa wanda shine digaci na arewacin Kyawa, ina da labari cikakke, da kuma Adamu Aliyu ba su iya tunkara ta ba, su matsoratan banza, matsoratan wofi, 'yan iska. To shine kuma sai kuka tura, dan Allah Sunusi, kuka rasa wanda za ku tura sai 'yan TikTok. 'Yan TikTok. Ai DSS za ku tura kamar yadda Aisha Buhari ta tura DSS ta tashi a banza. Lokacin da Yusuf Bichi yana kan karagar ta'addancinsa, ya buga, ya buga, ya buga, ya bar ni. Bare kuma 'yan social media ku, 'yan karan kaɗa miya. Haba Sunusi Lamiɗo Sunusi, ko wani ne ice wannan wasannin zai ɗauke min hankali a gwagwarmaya, ai zaka ce a'a, wannan fa ba mai ɗauke mata hankali a gwagwarmayar ta. To me isa shi Arewa ɗin da shi Adamu Aliyu Kyawa ɗin ba su fito su tunkare ni ba? Su fito ma in sun isa, su fito in sun isa. Ya fito shi Adamu Aliyu Kyawan, hakimin Kyawa, da shi Arewa ya fito in sun isa su tunkare ni. Arewa wanda ake bashi na data. Sunusi, wa'annan ba za su iya da ni ba. Gwala ma shi Adamu Aliyu lokacin da aka bashi kwamishina na wacce tsiya ne, ya saci filaye ban kaɗa ban kaɗa, ya yi makaranta, ya hana a karanta ko a yi magana ma da harshen Hausa, tana nan makarantar a Dutse. Kun ga, idan ba ku taɓo ni ba, ni ba na taɓo ku, amma in kuka taɓo ni sai in muku warwara. Adamu Aliyu Kyawa yana ɗaya daga cikin waɗanda suke so su ruguza harshen Hausa, su rusa tarihin Bahaushe. Adamu Ali in ne in ya isa ya fito, Ali bai ma ishe ni ba ni Adamu Aliyu, wallahi Adamu Aliyu hakimin Kyawa bai ishe ni ba. Shi ɗin banza, shi ɗin wofi, waye shi? Bare kuma wai Arewa, arewan banza, digacin arewan kyawun banza, wanda in nazo ya durƙusa ya gaishe ni. Durƙusa ike igaishan. Ku 'yan social media, wannan aikin ya fi ƙarfinku. Sunusi shine daidai wa daida da ni, shine wanda isan ni, isan kamanni na, isan kowace ci ni. Kai 'ya'yan Fulani, kun ga idan wai zancen za ku taɓo tsarkaka ta, ku ce ubana ɗan ta'adda ɗan Mali, ku ce wai mijina ba Fulatani, ku ce ni ba 'yar Kyawa ba ce, ku ce ni ba Bahaushiya ba ce, ku ce ni 'yar Kamari ce, ku ce ni 'yar Sudan ce, ku ce ni 'yar Chadi ce, ku ce ni 'yar duk abin da kuke so ku faɗa ku faɗa. Har ma an ɗan iska na ja cewa ina Saudiya, to me zan yi a Saudiya? Ha? Kuna baƙin ciki da Saudiya akan tana yaƙar ta'addanci. Walda. Muna jinjina wa gwamnatin Saudiya da kike yaƙar 'yan ta'adda.
Wai har wani ɗan iska, ai za mu je mu kai takarda in ba su a kawo mana ita. Wai da wani ɗan iska balakure. Ba Fulatani na Nijar fa su suna hana ƴan uwan mu Hausawan Nijar su yi gwagwarmaya, amma ba Fulatanin Nijar ne yake ce min ai an kusan kamo ta, kwanan nan za a kamo ta. To me na yi? Ni dai ba ƴar ta'adda bace, ban ci kuɗin gwamnati ba, ba shugaba ce ta ta'addanci ba, ba wani laifi ne wanda ya karya dokar Najeriya. A taɓi, a daina auren matan Fulani, a daina zaɓar Fulani, a daina yadda da malaman Fulani, waɗannan sarakunan sai mun kore su. Wannan hakkina ne a matsayina na 'yar ƙabilar Hausa. Kuna da kuskure in kuka ce za ku iya rufe min baki a wannan, ƙarya kuke. Ƙaryar kuma ta sha ƙarya, amma ku ɗin wannan sharar fage ne. Ni abokin yi na shine Sunusi Lamido Sunusi. Sunusi Lamido Sunusi, ka ce a san yadda za a social media mu zauna muna cece ku ce, su faɗa in faɗa a kawar da hankali na, saboda in an banni zan ci gaba da abin da nake. To ai Sunusi ji ina wannan maganar kayi ta. Ka manta shekaru 4 da wuce fitowa kai kace in an ji odiyoyinmu a daina yaɗa shi, masarauta muke hari. Na'am, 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 iye, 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 tabbas masarauta za ka batta a ƙasƙance a wulaƙance, ka rubuta ka ajiye Sunusi Lamido Sunusi. Wannan yadda kakanka i zama a ƙasƙance a wulaƙance a gudun hijira, kai ma haka za ka mutu, ka rubuta ka ajiye. Kaltun ce take magana. Na ji labarin fina-finai da kuke so ku shirya, wai za a ebo wasu yara a ce ‘ya'yana ne, wai ubansa ba Fulatani ne min kishiya doguwa fara, ni kuma gajeriya ce mummuna, aka sake ni, yasa wai fushi ne ɓacin rai isa in fito ike wannan maganar. To Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala, duk wanda uwarsa Bahaushiya ubansa ba Fulatani, Allah haɗa shi da masifa da bala'i, amma ban da Bello Yabo, domin Bello Yabo gaskiya mutumin arziki ne. Ubangiji Allah ya tsine wa duk ƴaƴa ruwa ƴan ruwa biyu, uwarsa Bahaushiya ubansa ba Fulatani, Allah ya tsine wa ƴaƴan nan albarka. Allah haɗa su da masifa da bala'i. Al'ummar Hausa, kar ku auri irin wa'annan. Duk wanda uwarsa Bahaushiya ubansa ba Fulatani, kar ku auri ƴaƴan. Ba ka ce ina da ƴaƴa ba? To kar a aure su. Kuma na tsine musu albarka. Abinda ba ku sani ba, tun inda kuka bullo min, inda kuke tsammani na, na riga na zo har na wuce. Kuma inda kuka tsaya kuna zaton zan zo, inda kuka tsaya kuke zaton ta nan zan wuce, na riga na wuce kuna bacci. Ba za ku iya da ni ba. Na san za a ce waye zai faɗi wannan haukan? Ku tsaya ku ji. Wai yanzu a matsayina, kai yanzu ko mahaukaci iji muryata a ce wai ina da miji ba Fulatani har da ƴaƴa Fulani, wai dan dai a dakurar da shi a ce akwai babu Hausa Fulani, Bahaushe daban, ba Fulatani daban. Bahaushe ba ida miki a duniya sai ba Fulatani. Hausawa ku daina auren matan Fulani. Hausawa ku daina auren matan Fulani. Dama mu mata gaskiya ba mu auren mazan Fulani. To da kamar ma ni namiji ce kuka ce matata ba Fulatana, wannan ƙaryar wataƙila mutane za su yarda. Amma a matsayina na Bahaushiya a ce na auri ba Fulatani, amma kwa da na yi asara. Da na yi asara. Amma sharrin da kuke so ku yi min, ina da ƙani na ƙin biya mara kuɗin makaranta. A'a, kun ce fa tuwo tuwo nake. Me tuwo tuwo na ta samu kuɗin za ta biya maka kuɗin makaranta? Kuma kun ce ina saya wa mutane data. A'a, to ai na samu kuɗin saya wa mutane data. Kun ce ni ƴar tuwo tuwo ce. Kun ce ina wanke wanke da shara a gidajen Larabawa. To ai na zan samu kuɗi ne wannan bijintar? Ku dai seseta, ku gyara maganar ku, ku seta maganar ku. Ku yi abin da ma za a yadda. A nan kun faɗuwar was. Zan ɗora al'umma ku ji abin da yaran Sunusi Lamido Sunusi, shi kuma Sunusi Lamido Sunusi, akan ina ba za a zaɓi Rabi'u Musa Kwankwaso ba, akan na ce ba za a zaɓi Rabi'u Musa Kwankwaso ko Atiku Abubakar ba, na ce in zaɓe mai zuwa izo kar a zaɓi Bafulatani, kar a zaɓi Bafulatani. Akan haka za ku ga ƙarya iri-iri. Ba mamaki ku ga tsohuwa da tsoho, tsohuwar ta ce ita Bafulatana ce, tsohon ya ce shi Bahaushe ne, ita tsohuwar ta ce ita ce uwata, shi kuma tsohon ya ce shi ne ubana, sai ka tsine mai a ce au, ashe ma uwarta Bafulatana ce, ubanta Bahaushe, ashe ita ɗin ma Hausa Fulani ce, sai kuma a dare. Ayya, da ne wannan abin yake ciwa a gurin 'ya'yan Hausa. Yanzu fa akwai social media, kuna da baki, ina da baki. Kun gane? Ba za ku iya da ni ba. Na riga ne muku fintinkau, na fi ƙarfinku.
Na fi ƙarfin ku. Duk wanda za ku ebo ku ce ‘yan uwana ne, ni ‘yan uwana ba za su zauna su fira da ku ba, amma ai a kasuwa ma ana sayan gori. Za ku iya ebo kowanne al'umma ku ce, za ku iya taso ma wani tsoho ku ce ubana ne. Sai dai kuma da he ku faɗa shi Adamu ɗin ya faɗa muku kamanni na, domin kun ce ni ku tittiliya ce. Ke ‘ya'yan Fulani, aikayi dai ana ɗan yin ƙarya da za ta shiga ma ƙwaƙwalwa. Idan mafaɗin magana wawa ne, ai mijinta ba wawa ne ba. ‘Ya'yan cire, ‘ya'yan zina, ‘ya'yan gaba da alfatiya, waɗanda ba ku da tushe, ba ku da asali, ba ku da ƙasa, ba ku da al'ada, ba ku da tufafi, hatta harshen ku la'antattu kun watsar, sai harshen Hausa kuke magana da shi. Wannan kuke jin tsoro, za ku fice ku bar ƙasar Hausa. Wallahi sai mun kore ku, ku rubuta ku ajiye. Na ji kuna cewa ai wai na je gurin 'yan Iba na saka kuka. A'a, sai dai in wani abu. Amma kuka wayyo Allah, a'a. In rai na ɓaci ko a audio na za ku ji kamar kuka nake, amma ba na yin kuka. Akan me zan yi kuka? Wannan yaro da ifashe da kuka, na ce ba na so yi kuka, na ce na yi kuka, na yi kuka. Ba na nufin na yi kuka a dandali, na yi kuka a abubuwan da na gani a Sokoto, amma a dandali ƙarya kuke yi. Na ji kuna ta faman cece ku ce cewar 'yan Iba suna ba mu kuɗi. 'Yan Iban da ko sati ban ba da saninsa a online, ai a gaban ku, ai shi Yakubu ɗan ta'adda, Jauro, ɗan Fulani, ɗan shigar burtu, mutsiyaci, Balakure, wanda ubansa yana cikin informa, wanda ubansa yana da hannu dumu-dumu a irin kashe Hausawa da ake a Zamfara. Mutsiyaci. Yakubu ɗan Doto, Solomon Dalung, na san shi ne ɗan takararku. Sunusi Lamido Sunusi ya je gurin Yakubu Gowon, Yakubu Gowon ya ce a'a, yanzu kun nemi Kirista a naku garin za ku riga ni. Akan na ce nan gaba a Middle Belt za mu ɗauko shugaban ƙasa, Solomon Dalung kuka ɗauko. To wa zai zaɓi Solomon Dalung? Ai karan farautar Fulani ne. Ai ni Solomon Dalung ma ina da zargi yana da jinin Fulani, yasa kuke son sa. Na ga yana zuwa Ikalive da ku, wai shine shugaban matasa. Ƙarya kake Solomon Dalung. Ƙarya kake Dalon ne ko Dalo, akwai min gafara an ban faɗi sunan daidai ba. Kun san abin ne, ban san sunan ba, amma Salaman ɗin dai na faɗe shi. Ƙarya kake ɗan ta'adda na social media, ku yi nika da ku da Lakura kuna magana, kuna caccakar Bola Ahmed Tinubu. Takalmin Bola Ahmed Tinubu ya fi duk Fulanin duk duniyan daraja a idona, ni dai Kaltum Alin Bajita mu kai tsaye. Bola Ahmed Tinubu takalminsa ya fi ɗan Fodiyo daraja a idona. Ai dama mun ce Bola Ahmed Tinubu ne ya ɗauke ta 'yar kwangila, Kiristoci, Yahudawa, Turawa, ƙungiyar wacce tsiya. Wanda za ku faɗa ku faɗa. Kun ga ku ce karuwa, ku ce 'yar ta'adda, ku ce ina wanke-wanke ina shara, ku ce 'yar Chad, ku ce 'yar Mali, ku ce 'yar Burkina Faso, ku ce duk abin da za ku faɗa ku faɗa. Amma dai zan ci gaba da ce kar a zaɓi Bafulatani. Da kun san halina? Ba ku san halina ba. Wallahi duk lokacin da in ji magana irin wannan, wani karsasi ne yake ƙara ƙara mun ƙarfi na in ci uban la'ada waje da hujja da dalili. Kai, ku kiyaye ni na kiyaye ku. Ni fa bana ƙwaina sai da zakara. Tsaya mu ji abin da za su faɗa jama'a. Sai dai kowa ya nemi ɗan hankici na goge dariya. Domin an yi hawaye da abin da za ku ji na ɗora.
Kan halin mata tami mun gano ashe mijinta Bafulatani ne, aka mata kishiya Bafulatana tana ta zama ta kasa zama, kuma ‘ya'yanta da Hausa Fulani ne, yasa ta haukace kan social media. Ya ina ga wannan gaskiyan wannan magana, tunda ni na san cewa Arewa son kai mai bincike ne, kuma ni bincike na ya nuna min cewa mijin Alin Baje Tamu Bafulatani ne, ‘ya'yanta da Hausa Fulani ne, kuma aka yi mata kishiya Bafulatana ta zama, yasa ta fito ta sa wa Fulani kiyayya, take cewa Hausa su yaƙi Fulani saboda wannan dalili. Ya ƙarin bayani muna son mu ji daga gare ka a Arewa son.
Lalle wannan balakuran harɗo bai daɗe da fitowa social media ba, har ya tuno mana da jaruman Hausa da makota shekara 4 da ta wuce. Akwai waɗanda a kullum sai sun faɗi maganan nan. Ai mun san mijinki, ai mijinki ba Fulatani ne, har kina da ƴaƴa da su, dan ya sake ki ne, dan yi miki kishiya, dan an auro miki ba Fulatana mai kyau, dan ke ba ki da kyau, ba abin da ban ji ba. Kuma da ƙarshe sai aka ce ai karuwa ce. To kun ga, ku ce karuwa, ku ce mijina, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Gaskiya Gaskiya na kwamata a ce na auri kare. Kare! Wallahi da a ce na auri Bafulatani, na kwamata a ce na auri kare. Kare! Na auri kare sau dubu, gwara na auri kare da na auri Bafulatani. Gwara a ce ‘'ya'yana ubansu kare ne da a ce ubansu Bafulatani ne. Ina tsammanin wannan shi kaɗai na da ƙaryata ka. Gaskiya Harɗo Yakubu, wannan ƙaryarka ta biki na wuce in ɗora a shafi na. Kwanaki ma haka ka fito kai ƙarya, ba na so in maimaita maganar. Na ɗora kowa ya ji a Jaruma. Abinda 'yan Biyafura suke kace wai na ce. Na fito na ƙaryata, na ce Hausawa ku fito ku shiga sana'arku, kar wani shege ce ku zauna a gida, ku fito ku shiga sana'arku. Ko ran Lahadi Bahaushe ranar hutu, in dai kana da kasuwanci fita ka nemi halal ɗinka. Sai na ji shiru. Kuka ce na ce idan uwar mutum Bafulata na ce ko ubansa ya mar kaza ya mar kaza. A'a, a'a, ban faɗa ba. Ni ban taɓa ce ɗa ya cutar da uwarsa ko ɗa ya cutar da ubansa ba. Abin da nake cewa, duk wanda ya auri Bafulatana, ‘'ya'yan su ne za su iya kashe Bahaushen. Idan yaƙi ya taso, wannan uban ajalinsa yana hannun wannan ‘'ya'yan. To idan yaƙi ya taso gadan-gadan, ko matarsa ko ‘'ya'yansa wani su kashe shi. To shi kuma me zai yi? Ina naɗa hannu? Yakubu Ɗan Doto, wannan kwangila taka ba za ka ci ba. Yawa yawan ku duk kun fito kun faɗi. Ba ku karɓa ba, ba ku ci ba. Ai ko gwara ma ku. A ba ku ce karuwa ba, domin abin da ya rage kenan. Abdallah Abdallah ya ce ubana ba ma guje ne, yana nan da ransa. Ya ce wa na ne a Kano, ubana ba ma guje ne, haka Abdallah Abdallah ya faɗa, wanda suke tare da shi Abu Yasmin ko Alhausawi ko Shafi'u Yan Bello, wanda suke tare da Hasiya Aminu ko 'yar Hausa ko Jummai 'yar Hausa, wanda ubana yau na da shekara 36 da mutuwa, amma an dawo da shi bare-baren nan ice ubana ba ma guje ne. Yau kuma kai ka ce ubana ɗan ta'adda, to wanne za mu ɗauka a ciki? Amma guza dai ba a ta'addanci. Ya shiga musulunci kenan? Domin a al'adar maguza ba sa maguzanci, domin da kafin rahin kafin zuwan addinai ba a san mai ta'addanci ba. A kwanan musulmi su suka ƙirƙiro ta'addanci. Hassan Banna a Egypt su suka ƙirƙiro shi. Ko? Irin su Uqba bin Nafa, irin su Ɗan Fodiyo, irin su Ahmadu Dikko, irin su Ahmadu Ƙofa, irin su Muhammadu Dikko, irin su Ahmadu Ƙofa, irin su Ɗan Fodiyo, ba su ne 'yan ta'addan ba? To ina so in ji, tunda an ce ɗan Mali ne, mahaifin yana tare kenan da Ahmadu Ƙofa? Ha? Ko yana tare da Muhammadu Dikko? Ko yana tare da Ɗan Fodiyo? Abinda ba ku sani ba, a duk lokacin da kuka faɗi irin magana wannan, ƙara min karsasi take da ƙarfin gwiwa. Sunusi, wa'annan 'yan kuci kubanin ba su san ni ba, kai ne daidai da ni. Sunusi, kai ne daidai da ni, in ka isa kai ka fito mu tattauna da kai, in ka isa. Ba ana cewa ba ai tana Saudiya, tana Faransa, da an ce a Faransa nake, kuma yanzu an zo an ce a Saudiya nake, to ku zaɓi dai ƙasa ɗaya a ciki. To in ma a shaiɗan rajim nake, Sunusi, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka yadda mu fito gidan talabijin, wallahi tallahi da kafata zan zo ni channel. Zan hawo mota in zo channel live da ni da kai, ga ka gani kowa i ganni. Wallahi tallahi wannan tahaddi ne, in ka yadda Sunusi, ni kuma na yadda. Zan maka tambayoyi. Me kai ka gidan sarautar Hausa? Wannan ƙalubale ne, duk ma wanda yake ce na ɓuya na ɓuya, to idan ba ku ganni ba to Sunusi shine sanadi. Na ƙalubalanci Sunusi Lamido Sunusi, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan Sunusi Lamido Sunusi ya yadda ya amince, na ƙalubalance shi, I challenge you, I dare you, ka zo ka channel a Abuja, office ɗinta na Abuja, ka zo ka live ni da kai, kana zaune ina zaune, in maka wasu tambayoyi, in kai ɗan halal ne a cikin uwarka da ubanka, ka ansi gayyata ta Sunusi Lamido Sunusi. A ranan nan wanda ma bai ganni ba zai ganni, wanda bai sanni ba zai sanni. Ko kuma yan ku ci ku bani, yan su ɗan takalmi, Ku ba sa'annuna ba ne, ba abokanan yi na ba ne, ku kauce. Bigi sai bigi, babban goro sai magogin ƙarfe. Kaltum Alin Bajitami ta fi ƙarfin 'yan social media. Kar ku ɓata lokacin ku a banza. Ku tsaya ku ji. Wallahi wani sa'in ma wata maganar ma ka kare mutuncinka yana da amfani. Ku tsaya ku ji.
Wato Malam Yakubu, magana halin bata tani a farko dai kafin da ci gaba zan da tafi a kan wasu da aka yi maka, wanda aka kama maka, Ubangiji Allah ya yi musu, wanda kuma ya rasu Ubangiji Allah ya yi.
Na gode sosai, Arewa.
Wato magana ne a kan budget training, a magana da kai magana akan wannan magana gaskiya ne. Saboda ni na sami ne daga source, na san tunda na je garin, ina garin na samu kwana 2 zuwa 3 a garin. Na su duk da yake kusa daga garin iyayena ne, kuma ni ɗan Dutse ne. To Kiyawa zuwa, daga Dutse zuwa Kiyawa bai wuce tafiyar minti 15 ba. So abu ne wanda kullum na ga dama na ce zan je, ina iya zuwa. So amma duk da haka sai na yanke shawara na zauna na yi bincike na sosai akan wannan matar, na fahimci abin da ke faruwa. So based on the information da na gathering daga yan uwanta, akwai yan uwanta da yawa wasu da suke ma tura min messages akan abubuwan da yake faruwa akan ta a WhatsApp. Har yanzu suna nan suna tura min sababbin abubuwa. Wasu abubuwan ma sai su ce sun manta ba su faɗa min ba, sai su tura min su ce min kuma ga abu ma da kaza da makamanta ban faɗa maka ba. To
To kun ji, ɗan uwana su suke tura ba Fulatani message a kaina. An ce su hana ni sun ƙi. To kuma yanzu su ne kuma suke ba da information a kaina, ‘yan uwana. Kai, aka ce wani ƙaƙa ka san ƙarya ice saboda girman nata. A ci gaba da gashi.
Wannan matar da kuke gani, a kamar yadda ka faɗa, mijinta ba Fulatani ne, sannan 'ya'yanta ma Hausa Fulani ne. To kaga duk abin da yake faruwa, ya kamata a ce in za ka yi leadership, ka yi leadership by example. Idan kin ce ya ba
Kuma Arewa sanda bakin ta ma ta faɗa a live, ta ce tana da yaya uban su Fulani ne.
Har yanzu ita a
To kun ji jama'a. Jama'a, ni wallahi ina mamaki. Kana social media, kana magana duniya tana jin ka. Ku duba ku ji, wai da baki na a live. Ba zan maimaita ba dan kar yanki gurin ce to ga ta faɗa. Tsaya mayar muku ku ji. Wannan fa shine yake ce Bahaushe ne. Shine kwanaki fa wanda i ƙarya ya ce wai abin da 'yan Biyafara suke. Kai, Yakubu, gaskiya ka yi asara. Lalle ka zama ɗan cire. Kai ba? Ko kai ma ka ji kunya mana. Wai na fito a live na faɗa da bakina. Ku ji abin da ya faɗa.
'Ya'yanta ma Hausa Fulani ne. To kaga duk abin da yake faruwa, ya kamata a ce in za ka yi leadership, ka yi leadership by example. Idan kin ce ya based on the information da na gathering daga yan uwanta, akwai yan uwanta da yawa wasu da suke ma tura min messages akan abubuwan da yake faruwa akan ta a WhatsApp.
To kun ji, ni fa ya ce ubana ɗan Mali ne, ya yi ta'addanci ya zo ya haifan, amma kuma yanzu kun ga kuma yanzu akwai ƴan uwana da yawa suna aika masa information about me. Jama'a, kwanaki na faɗa muku zancen an je an ce zan ruguje musulunci, sun ce musu ku bata ta ruguje musulunci. To yanzu kuma sau ake a nuna ma ɗan uwana ne ma against ɗina. Ba mamaki ma an kwan biyu a ce ma ubana ba Fulatani ne ba ɗan ta'adda ba, amma gwara i zauna a ɗan ta'adda da i zauna a Bafulatanin. Domin Bafulatani masifa ce. Kai, da Allah Hausawa ku yi farin ciki. Wai har Allah ya kawo mu lokacin da Bafulatani ƙarya ta ƙare mar, Sunusi ya turo 'yan social media sai ka shirya ƙarya. Wai ina da 'ya'ya Hausa Fulani. To, ku bi wanda ya hankali ku ji.
Har yanzu suna nan suna tura min sababbin abubuwa. Wasu abubuwan ma sai su ce sun manta ba su faɗa min ba, sai su tura min su ce min kuma ga abu ma da kaza da makamanta ban faɗa maka ba. To wannan matar da kuke gani, a kamar yadda ka faɗa, mijinta ba Fulatani ne, sannan 'ya'yanta ma Hausa Fulani ne. To kaga duk abin da yake faruwa, ya kamata a ce in za ka yi leadership, ka yi leadership by example. Idan kin ce ya ba
Kuma Arewa sanda bakin ta ma ta faɗa a live, ta ce tana da yaya uban su Fulani ne.
Har yanzu ita a cikin 'ya'yanta ba ma iya Hausa Fulani ba, har Arab Fulani tana da su, har Arab Fulani tana da su. Kaga
To, ina so don Allah al'ummar wanda kuke bibiya ta, ku zama masu nutsuwa, masu hankali a zancen yaudarar Fulani da ƙaryar Fulani San Bafulatani idan ya rasa abin da zai ba, abin da ba zai kirkira ba. Wai alive na taɓa faɗa. To ai abin da nake so da ku, Sunusi, ka ce da wa'annan karashiyan naka su daina cewa na ce, su ɗauko muryata su ɗora. Abin da na tabbatar, ko a kwamfutar da ake canja murya, ba za ku iya canja muryar mace ta irin muryata ba. Da wuya. Saboda kwamfutar har yanzu babu muryar da za a iya canjawa a ce wannan muryar ta mutum ce, a ci kuma ita ɗin ce exactly. Ba da haka ba da kun canja kun yi ƙarye-ƙarye. Technology an samu ci gaba, amma har yanzu mutum ya fi technology muhimmanci, domin har yanzu akwai abin da mutum zai iya technology ba zai iya ba, kwamfuta ba zai iya ba. Na yi wa Allah godiya jama'a. Allah ya ji kanki iya. Ta ce ta mutu da baƙin cikin Sardauna. Ina yarinya ya kwanta, ga 'ya'yan Sardauna nan sun zama ƙasƙantattu, wulaƙantattu a hannun al'ummar ki ta Hausa. 'Ya'yan Fulani, wannan duk sabon abu ne a gurina. Tuni an ce ina da miji ba Fulatani, tuni an ce ubana ba maguje ne, tuni an ce min karuwa ce ni, tuni an ce min 'yar wanke-wanke da shara ce ni, tuni an ce min 'yar tuwo-tuwo ce ni, tuni ba abin da ba a faɗa ba. To yanzu kuma dangina su suke ba da information. Saboda me? Saboda a ce a ai tun da haka ne tsaya mu rabu da ita, yan uwanta ma ba sa son ta. To ai wannan tafiyar tafi ƙarfi na. Abin da ba ku sani ba, tafiyar nan da a yau zan mutu ba za a daina ta ba. Ku ce ni ɗin dai ni, domin ni na san makamatsiya, sirrin manyan ku duka iya hannuna, domin sun san ni na san su. Manyan ku sirrin su yana hannuna, sun san ni na san su, amma ku ba ku isa ba, sai dai in ɗora miliyoyinku don kowa iji, don saboda sauran al'umma su amfana da irin ƙaryayyakunku da sharrinku. Kwanaki ma haka kuka yi, na ɗora murya kuma na ƙaryata. Wannan ɗin ma haka insha Allah, ɗaya bayan ɗaya. Kai, wallahi ina jin kunyar wata maganar ma mutum ya faɗe ta.
'Ya'yanta Hausa Fulani ne. To a cikin 'ya'yanta akwai wacce Balarabe yawa ciki a Saudiya, ta haifi Balarabe. Idan ƙarya ne ta zo ta ƙaryata, ni kuma zan turo muku hotuna. Zan buɗe kyamara in sa muku hotuna ku gani. In ta ce ƙarya ne, dan Allah da Annabi, ko a comment section ne ta ce ƙarya ne in ta isa. Ai na san tana gidan.
Jama'a, kwanaki sun yi maganar cewa abinda 'yan Biyafura suke, sun ce wai ni ma na ce irinsa, ba na so in maimaita. Na fito na ce su kawo muryata su faɗa, ba su faɗa ba. To ina maimaitawa, Sunusi Lamiɗo Sunusi, Allah ya tsine wa uwar ɗan Fodiyo, Allah ya la'anci uwar ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa uwar ɗan Fodiyo, Allah ya la'anci uwar ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa uwar ɗan Fodiyo. Idan ba a kawo ‘'yata ce ko ni, in ba a kawo ‘'yata da ɗa Balarabe ba, Allah ya tsine uwar ɗan Fodiyo. Kuma ta yi magana ta ce ita ‘'yata ce. Ai ba hoto ba, bidiyo ake buƙata. Allah ya tsine uwar ɗan Fodiyo idan ba ku kawo ba. Allah ya tsine uwar ɗan Fodiyo, Allah ya la'anci uwar ɗan Fodiyo, Allah ya ƙasƙanta zuri'ar ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa Sa'adu sarkin Fulanin Sokoto, Allah ya tsine wa Sunusi Lamiɗo Sunusi, Allah ya tsine wa Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya tsine wa Fantami, Allah ya tsine wa Gumi, Allah ya tsine wa Sardauna, Allah ya tsine wa Mansur Sokoto, Allah ya tsine wa Badaru Abubakar, Atiku Abubakar, Bello Matawalle, Abba Riga Riga, Allah ya tsine musu gaba ɗayansu in ba ku fito da evidence ba. Amma ku tabbatar evidence ɗin akwai hujjar yaƙin, ba ku je ku samu wata yarinya ku ce ita ce ‘yata ba. In kuma ‘yata ce, sai ta ba ku abebae wanda zai tabbatar ‘yar ta wuce. Kun san dai ‘yata har ku same ta ku ce za ku yi bidiyo ku sake ta, ko ɗana har ku same za ku yi bidiyo ku sake shi, kun san ƙarya ce. Amma in kun zama ‘yan halar a cikin uwarku da ubanku, ku kawo hotuna. Na tsine uwar ɗan Fodiyo, wannan ƙalubale ne akan ka Sunusi Lamiɗo Sunusi. Ku ‘ya'yan zina ne, kun ɗauka kowa ma mazinaci ne. ‘Ya'yan nawa kuma da kuke ce na Hausa Fulani, ku kawo su, ku bidiyon su ku kawo. A'a, to ai ga abu mai sauƙi, ai mijin nawa shi ba Fulatanin Zai fito i magana ice ni mijinta ne, ‘'ya'yanmu kaza, shekaran mu kaza da ita, na sake ta a lokaci kaza. Allah ya tsine uwar ɗan Fodiyo in ba ku yi haka ba. Allah ya la'anci uwar ɗan Fodiyo in ba ku yi haka ba. Mijin da kuke ce ina da miji ba Fulatani, ina da ‘'ya'ya ubansu ba Fulatani, Allah ya tsine uwar ɗan Fodiyo, Allah ya la'anci uwar ɗan Fodiyo, Allah ya tsine uwar ɗan Fodiyo, Allah ya la'anci uwar ɗan Fodiyo in ba ku kawo mijin ya faɗa da bakinsa ya ce shi mijina ne ba. Bidiyo za ku yi ku kawo ya ce eh ni mijinta ne, ‘'ya'yanmu kaza, kuma ya kawo ‘'ya'yan a ɗau bidiyo ɗinsu a ce ‘'ya'yana ne, ‘'ya'yan su faɗi sunan na su ce eh uwarmu ita ce Kaltum Alin Bajitami. Wannan nake buƙata, bidiyo nake buƙata. In ba ku yi haka ba Allah ya tsine uwar ɗan Fodiyo. Kai la ba ku san halina ba. Idan baka iya ƙarya ba, ni na iya in kama maƙaryacin kafin yi ƙaryar. Wannan tsinewar Allah ya tsine uwarka Sunusi Lamido Sunusi idan baka kawo min wannan ba Fulata. Ai dan uwanku ne, shi ya kamata ma i fito i ce ni ne mijinta, ni ba Fulatani ne, sakinta nayi, gajeriya ce, mummuna ce, na auri ba Fulatana doguwa kyakkyawa kamar yadda kuka faɗa, ga ƴaƴanta na sake ta, a kawo ƴaƴan a sa su a bidiyo, ni na yadda kun an gama a harbe shegu, ku harbe su, na yadda a harbe su. Na ba da umarni ya fito mijina ya ce ‘ya'yana ne, kuma in an gama a harbe su, ni na yadda, na yadda, na amince. Shegu maƙaryatan banza, ba ku san da wacce kuke magana ba, da Kaltum Alin Bajitami. Ko kunya ba kwa ji a cewa ina da miji ba Fulatani, ‘yan iska. Abinda duk kuke tsoro ya tabbata. Wallahi ba mai zaɓar Atiku Abubakar ko Rabi'u Musa Kwankwaso ba dai su shugabancin ƙasar nan ba bi izinillah. Zan ƙalubalance su, zan yaɗe su waɗannan 'yan ta'addan Fulanin.
Tana gidan. So saboda haka tana da ɗa.
Tana na sama kamar jemagiya.
Tana da ɗa Arab Fulani, Arab ba wai magana Hausa Fulani ba, Arab Fulani take da shi. Kaga ta ba ta son a wannan Larabawa.
To kun ji, can an ce ‘yata ce take da ɗan, yanzu kuma ni ina da ɗa Arab Fulani. To wace zan kama a ciki? Nan ina da miji ba Fulatani, ina da ‘ya'ya ya sake ni, ya auri ba Fulatana ina kishi. Can ina da ‘ya Arab ya mata ciki, yanzu kuma ni kuma ina da Arab Fulani. To wanne ne Arab Fulani ɗin? Wacce magana zan ɗauka a nan? Hausawa, yasa nake ce muku ku ja hankalinku, gwagwarmaya ba hauka ba ce. Ba a gwagwarmaya, ba a gwagwarmaya da tsoro ko da munafurci, a ɓata maka suna, a yi maka ƙarya, a yi maka ƙazafi, wannan baya sa ka koma da baya, wannan sai dai i ƙarfafa maka gwiwa. Zan ci gaba da tonawa Fulani asiri. Sunusi, na fi ƙarfinka. Ba abin da ya haɗa Bahaushe da Bafulatani, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ba za mu zaɓi ba, ba za mu ƙara zaɓar Bafulatani shugabance mu ba. Insha Allah. Me hujjata? Shehin malami, ba ni labarin 'yan ta'adda.
Nan da ya wuce, bayan ya kira shi yana hira da shi, da yake shi ya iya tambaya, sai ce wai me yasa ba ku wannan ta'addanci kudancin Najeriya? Sai ce to kudancin Najeriya ba mu da wani babba wanda muke da alaka da shi wanda ka sponsorin ɗinmu, ba mu da wani ɗan siyasa wanda in ta ɓaci mu kira shi.
Me yasa kusan arewa ɗan uwanku cikin arewa nan kuka fi wato yin abubuwan da kuke?
Me yasa arewa kuke yin su? To kudu wani babba ya ba mu daman.
Kace?
Ya ce kudancin kudu, can kudu. Ya ce babba muke mu'amala da shi wanda ya ba mu daman mu je mu yi ta'addanci mu. Ai ba mu da manyan wanda muka sani. Ce ba a kudancin kudu. Ai ba mu da babba ko dan siyasa ko wani babba wanda muka mu'amala da shi wanda zai ba mu daman mu je mu yi ta'addancin mu ɓangaren matsalar mu ko me ma ya faru da mu. Za mu ka tsaya mu kira shi, ba mu da shi.
Ashe kenan suna da 'yan siyasa arewacin Najeriya waɗanda ka taimaka musu ko ba su da?
Wannan ansa nake so duk wani Bahaushe in ya ji wannan magana ya nutsi ya halkanta. ‘Yan gwagwarmaya, za a yaudare ku da kuɗi, za a yaudare ku da mata, za a tsorata ku, za a ɓata muku suna, amma in kun fito don neman ‘yanci, kar ku yi ƙasa a gwiwa. Wannan tafiyar tamu kar ku mance. So muke mu da darajar mu ta shekara 219 da ɗan Fodiyo iruguza mu irusa mu. Fulani sun ci amanar mu. Fulani ƙasar mu suke so. Fulani al'adar mu suke so. Fulani tarihin mu suke so.
Fulani mutuncinmu suke so. Fulani so suke su share mu a doron ƙasa, harshen mu suke so. Fulani ba su da daraja, ba su da mutunci, ba su da ƙasa, ba su da al'ada, ba su da tarihi. Abinda suke so, so suke su ruguje mu, su share mu kamar ba a yi mu ba a doron ƙasa. Don haka tsoro ɗan gwagwarmaya ba naka bane, ɓata rai ba naka bane. A zage ka, a yi maka ƙazafi, a ɓata maka suna, a taɓa tsarkakarka. Babu shakku su Fulani sun san abin da yake ɓata wa 'ya mace rai, tun ma ba 'ya mace Bahaushiya ba in an taɓo tsarkakarta. Wallahi tallahi da za ku ce ni na ƙirƙiro karuwanci a duniya, wannan abin alfahari ne a kaina. Domin a ran da miƙiyinka iso ke ka, kenan kana tafiya daidai. A ran da miƙiyinka iso ka, a ran nan ka ci amanar al'ummarka. Alin Bajitami ba za ta ci amanar Hausawa ba. A shirye nake na miƙa jini na. Tuni Abubakar Riba ice in an ganna a kashe ni jini na ya halatta, amma ban fasa ba. Anya wannan magana za ta sa in fasa? Ba ku san halina ba. Da kun san waɗanda suke cikin tafiyar nan da ba ku yi bacci ba. Sunusi, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, da kun san ƙarfin tafiyar nan wallahi da ba ku yi bacci ba. Wallahi da gaske nake. Wannan tafiyar ko ina nan ko bana nan, tafiyar nan ta riga ta bar hannuna. Wannan tafiyar ni a yanzu 'yan rakiya ce. Waɗanda za su fito a gaba sai kun yi kukan jini. Za ku bar ƙasar nan a ƙasƙance, a wulaƙance. Wallahi tallahi yadda daular Andalus ta zama tarihi, sai dai a ce da sun zauna shekara 800 yanzu ba mutane. Wallahi sai kun bar ƙasar Hausa. Yanda Zanzibar aka kore su, ɗazu ne magana a kansu. Ku koma musan ta'addancin ɗan Fodiyo da jihar ma Hausa, za ku ga za mu ɗora in an jima. Wannan magana ita ma za a ɗora ta. Wallahi tallahi sai mun kore ku daga ƙasar Hausa. Wallahi tallahi sai kun zama tarihi a ƙasar Hausa. Fulani ba ku da future in Africa, ba ma a iya ƙasar Hausa ba. Za mu kore ku, ku rubuta ku ajiye. Ba kuna nema ku ga ƙarshen mu ba? Wallahi kafin ku ga ƙarshen mu sai mun ga ƙarshen ku. Domin abin da kuke so ku ruguza mu, ku rusa mu, ku goge tarihin mu, kuma ƙarya kuke, wannan abun ba zai taɓa banzuwa ba a wannan ƙasar.
Don haka manzo Allah ce yushikul ummamu an tada alaikum, an yi kusa al'ummomi su taru gare ku, kama tada al akalatu ila qasatiha, kamar yadda masu cin abinci suke taruwa ga kwanon cin abincin su. Ya masu cin abinci ke taruwa ga kwanon cin abincin su? Kowa ya kada hannu, haka za a yi muku, da na waje da na cikin gida. Abinda ake ƙoƙari a ruguza ku, a banda tarihin ku, a maishe ku kamar abinda ba a yi balle a ba da labari, shine kamata da
Wannan mafarkin da kuke ba zai taɓa zama gaskiya ba. Za mu ruguza ku, za mu rusa ku, za mu kore ku daga ƙasar Hausa. Daga ƙarshe Hausawa, ku daina auren matan Fulani. Dama mu mata ba ma auren Fulani gaskiya maza. Dama shi ma Abubakar Riba ya faɗa, ya ce su Fulani ba sa auren matan kowa sai matansu. To ku maza ƙalubale a kanku, ku daina auren matan Fulani. ‘Ya'yan namu ma tsarkakakku so ake a da su Hausa Fulani saboda su sun rasa harshen su. Kar ku manta mutumin nan ba Fulatani ne. Ba Fulatani ne, baya jin ma harshen Fulatancin. Shi yasa ake cewa ai shi ba Fulatani ne, amma ba ma ya jin harshen Fulatancin. ‘Ya'yan Hausawa, aiki yana kyau. Ina yi wa Ubangiji godiya da Allah ya kawo mu wannan gwagwarmayar ana yi da ni. Domin ita kanta wannan gwagwarmayar a yi da kai wata baiwa ce da ɗaukaka da ka same ta. Zan saka muku muryar wannan mutumin ku ji abin da ike faɗa, mu ji ko shi wanne iri ne ma tukun, ba Fulatani ne ko Bahaushe ne.
A Kaltume Ajan Baje ta da take kira a rusa arewacin Najeriya tsakanin fada da ake nema a Hausawa, ta ce ta fara da yankinta, yanzu yankinta ta raba Fulani da Hausawa. To yanzu akwai
Jama'a, kun taɓa ji na ce na fara da yankina na raba Fulani da Hausawa? Kun taɓa ji na faɗi haka? Ai ni ba yanki a guna, ƙasar Hausa gaba ɗaya ita nake wa faɗa, sai mun kori Fulani. Ku tsaya ku ji shi.
Garin na yi tattaki na je har wannan gari, na samu sarkin wannan gari, na samu duk wasu dagatai da suke da ruwa da tsaki a wannan yanki, na zauna da su, na yi interview da su, sun gaya min labari a kanta, sun bani tarihinta, sun gaya min komai abin da ya shafi wannan mata. Sannan kuma na yi bidiyo a cikin kasuwanni, na yi bidiyo da mutanen gari a yadda abin yake nuna duk mutanen gari ban santa ba, amma ba yana nufin cewa ba 'yar garin ba ce, 'yar garin ce, mazauniyar garin ce, amma ba asalin 'yar garin ba ce. Babanta kamar yadda ake zargi cewa ya taho daga Mali, cewa ɗan ta'adda ne. Sannan kuma akwai ɓangaren 'yan uwanta da suka fito daga Kamaru, kamar yadda kuka gani a sunanta Alumbe Jitami sunaye ne na Kamaru da ake amfani da su da ɓangaren Mali. To babanta, kamar yadda ake faɗa, wannan magana gaskiya ne, dan ta'adda ne da ya gudu ya zo ya zauna a Kiyawa. A nan aka haife ta, a nan ta girma, babu ƙarya akan maganar cewa Kiyawa, a nan aka haife ta, a nan ta girma, amma asalin su ba 'yan nan ba ne, 'yan ta'adda ne suka zo suka zauna a nan. Magana da muke da ku, a garin nan ana zaman lafiya tsakanin Hausawa da Fulani, babu faɗa, babu wani tsangwama, babu komai. Akwai bidiyo da zan saki mai kyau, in Allah da zan yi posting a yau ko gobe a profile ɗina, duk wanda yake so zai je ya gan shi in Allah ya yarda, akan abin da yake faruwa a wannan gari da ita mutanen gari da suke nuna ba san ta ba, za ku ga.
Ta, ya ce mutanen gari ba su san ni ba. To, kuma an ce 'yar garin ce. An ce digatai da hakimai sun ba da labari na. Kuma ni nake ce dama a je gurin su ɗin. To wace magana zan ɗauka? Amma dai ku tsaya ku ji.
Yadda zaman lafiya yake faruwa tsakanin Fulani da Hausawa, ba tashin hankali kamar yadda take nunawa.
Amma arewa sai ina son tambaye ka, a matsayin ka na Bafulatani ne, ko kuma cewa wasu Fulani, wani irin
Ku kula, a matsayinka na Bafulatani. Don haka 'ya'yan Hausawa, kar ku yi tsammanin adalci ko ƙauna a gurin Fulani. Dole 'ya'yanmu mu dasa musu ƙiyayyar Fulani. 'Ya'yanmu wajibi ne a kanmu, duk wani Bahaushe a duk inda kake a doron ƙasa, ka dasa wa 'ya'yanka ƙiyayyar Fulani. We have no choice. Na sa muku odiyon da wani Bafulatani ike dariya, ice sun kashe sarkin Gobir a banza. Wannan dattijo ne ɗan shekara 74 suka ƙone shi, amma suke ce sun kashe sarkin Gobir a banza, ba kuma uwar da za a yi, ba kuma uwar da aka yi ɗin. Mu canja tunani, 'ya'yan Hausawa.
Da kuke da bidiyo kan kira ga ainihin waɗannan mutane da ke cikin forest da yaren Fulatanci kan implication na abubuwan da suke ya sa zai haifar da rikici na kabilanci wanda gaba ɗaya zai durƙusar da yankin.
To ai ni, kamar da ke gani, Ali Yakubu, ni Fulatani ne by origin, amma kuma
Da kyau. Shi ba Fulatani ne by origin. Za mu je mu ji wanda suke 'yan ta'addan. An ce ubana ɗan ta'adda ne. Tsaya in je gurin waɗanda ba 'yan ta'adda ba in ji. Bello Turji da ya kashe mutane ba adadi. Me kake so Aimar Ibrahim Kaduna?
Ya kamata a ba Bello Turji. A kira Bello Turji a bashi gadin daji, a ce kai taho, nawa za a riƙe biyan ka kana gadi, kaka sake kama kowa, nawa kai ma za a baka kai mana gadin daji da kai da yaranka duk ka ɗebo su, nawa za a riƙe biyan ku? Wallahi wannan ya fi.
Ta wannan Ibrahim Kaduna ne yake ce a bai Bello Turji gadi na jeji. To ban san ɗan ta'addan ba, me ake kira da ta'addanci a Fulatance? Shi ne ban sani ba. A Fulatance me ake kira da ɗan ta'addanci? Tsaya mu ji Shekau, shugaban Boko Haram, wanda aka karantar da shi littattafan Annabi Muhammad, aka karantar da shi jihadin Annabi Muhammad ke koko jihadin ɗan Fodiyo.
Ni ne shugaban wannan jama'a, Jama'atu Ahli Sunna Lida'awati wal Jihad, Abu Muhammad Abubakar bin Muhammad Ashakawi, Imamu Jama'ati Ahli Sunna Lida'awati wal Jihad. Allah ka kafa mana daular musulunci. In akwai waɗanda suke buƙatan su musulunta a cikin Najeriya, Allah ka fahimtar da su su tuba su musulunta, mu zo mu yi wa Qur'ani aiki. Daular da Usmanu bin Fodiyo ta kafa ba haka take ba. Daular da
Daular da Usman bin Fodiyo ta kafa ba haka take ba. To waye ɗan ta'adda a nan? Mahaifin Kaltum Alim Bajitami ko kuwa ɗan Fodiyo? Ɗan Fodiyo shine ɗan ta'adda. To me isa Fulani suke ta attacking ɗina akan ina tona ɗan Fodiyo asiri? Me isa akan suna so su karɓa ƙasar mu, su kafa ƙasar ɗan Fodiyo? Na yi ƙarya? Ga hujjata.
Duk abin da za ka mana ka mana, 2027 tana zuwa. Inda muna da hankali kuma ba za a sayi wasu daga cikinmu ba. Me na lallashi? Kuma in Najeriya kuke so a raba, to wai menene ma a Najeriya da ba za a raba ta ba cikin salin alin? Ku raba mana ita, ba a kashe kowa ba, kowa ya tafi. Inyamurai su tafi su yi ƙasar su, Yarba su tafi su yi ƙasar su, mu mu zo mu yi daula Usmaniyan mu.
Kyau. Wannan shine manufa ta Fulani. Me isa suka firgita suka tsorata akan ina kar a zaɓi Bafulatani? An ce idan rigiman nan ta faɗaɗa, Bahaushe zai zaɓi kafiri daga kudanci, ba zai zaɓi musulmi ɗan uwansa ba. Waye musulmi ɗan uwansa? Bafulatani.
Wannan rigimar ta faɗaɗa, to nan gaba za a kai ga Bahaushe saboda yana da rigima da Bafulatani a nan, Bafulatani saboda yana da rigima da wa?
Wala ana iya tsayar da kafiri daga kudancin Najeriya. Bahaushe ya kwammace gare ya zaɓi kafiri daga kudancin Najeriya ya shugabance shi da musulmi ɗan uwan shi a nan ya shugabance, saboda suna da rigima tawa ta ƙabilanci.
Kusan wannan firgici da tsoro da Fulani suka shiga ya wuce da inda kuke tsammani. Ana kashe ku, ku nemi bindigogi ku kare kanku.
Ina magana da al'ummar jihar Sokoto, wallahi kowa ya sai bindiga. Wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, halin da muke jihar Sokoto yanzu bindiga ta yi muhimmanci sama da motar shiga. Duk wanda adda jari ga hannu ne, wallahi da ya sai motar shiga gara ya sai bindiga. Wani ne zai ce ma dokar Najeriya ta hana, ba ta yadda ba, sai mu tambaya su 'yan ta'addar da ka zuwa suna kashe mu ba su lasin na sayan bindiga.
Wannan amsa nake nema. Kowa ya sai bindiga ya kare kansa. Hausawa, kowa ya sai bindiga ya kare kansa. Ka kare garinku, ka kare ƙauyenku, ka kare unguwarku, ka kare gidanku, ka kare iyalinka, ka kare ranka, ka kare addininka. Kar kai wasa. Dokar Najeriya ta baka dama ka kare kanka. Kar ka bari ana zaune a zo a yi maka faɗe, ka sai bindiga kawai ka kare kanka.
Mu da bala'i nan, don haka ku ku samu bindigogi. Su da sun ka samu gwamnati ta basu, to kuma gwamnati ba ta ba ku tai inda sun ka samu ku samu naku. A zo a yi fara ko fara shege ya fasa. Wallahi in sun san kuna da bindigogi ba shigowa garin, duk garin da sun ka san akwai ba su shiga. Ku bincika ku jiya. Don haka ku tai inda sun ka samu ku ba ku samu naku. Da sun shigo a tsaya ku nemi taimakon Allah a yi wanda za a yi. Ya fi a zanna ana mutane wanga wulakanci. Ƙasar ku kun koma 'yan gudun hijira cikin ƙasar ku.
Ya kamata ku tashi ku nemi bindigogi ku kare kanku. A ƙasar ku kun koma 'yan gudun hijira, kuma ku daina zaɓen Fulani. Ku daina zaɓen Fulani. Duk inda ba Fulatani tsaya takara, kar ku zaɓe shi. Kar ku zaɓe shi saboda Fulani miƙiyanmu ne.
Sun zo sun yi zina da matanmu, sun kashe yara, sun kashe manya. Mu nan Sokoto, Bello Turji wuta ya kunna ma mota, mutane na ɗwaɗewa ana ji. Wai wannan aka cewa wai a naɗa kwamiti a zo a
Ta. Wannan aka naɗa kwamiti.
Zauna da shi, a yi sulhu da shi, a bashi kuɗi.
Ta. Wannan ake so a zo a naɗa kwamiti a sulhu da shi a bashi kuɗi. Wannan fa kasha ya kashe yara, ya kashe manya, ya yi zina a masallaci, ya ƙona mutane. Amma ba komai akan Bafulatani ne. Ni da nake neman 'yancin ƙabilata, ana kashe Hausawa, ana ƙona Hausawa, ana yanka Hausawa, ana iban 'ya'yan Hausa ana zuba wa kannukan Fulani suna ci, ana hana Hausawa karatu, ana hana Hausawa ilimi, ana hana Hausawa kasuwanci, aikin soja, aikin 'yan sanda, an hana mu duk wani rabonmu na 'yan ƙasa, Fulani suke cinye shi. Scholarship ɗin da ake ba da ƙasashen waje ba a bai 'ya'yan Hausawa, an hana 'ya'yan Hausawa karatu, makarantu an ƙi biyan kuɗin malaman makaranta, sun yi makarantu na 'ya'yan Fulani, suna iban 'ya'yan suna kaiwa ƙasashen waje suna karantar da su. Ya kamata 'ya'yan Hausa ku tashi daga barci. Wannan ƙiyayyar ta isa. Ku sani Fulani miƙiyanmu ne, miƙiyanmu ne, miƙiyanmu ne. Akwai ƙabilanci a wannan, ko mu yadda ko kar mu yadda. Ƙabilanci isa Fulani suke kashe mu. Ko na yi ƙarya, shehin malami? A ƙara mana haske saboda waɗannan 'yan ta'addan su san Kaltum Alin Baji Tami ba gudu, ba ja da baya, ba ɗaga ƙafa. Yanzu na fara. Yanzu na fara. Duk wanda yake tsammanin wai wani abu zai sa in daina.
Da kuɗi ba, don wasu gwamnoni na amfani da maganar sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi. To matsalar da mun ka samu, akwai manya da sun ka samu mukamai ga gwamnatin tarayya wanda wallahi ko kaso ko ka kaso akwai kabilanci cikin waɗanda aka yi da ta'addanci Najeriya. Wasu sun yi tsaye ba za a yaƙi 'yan uwansu ba. To ku faɗa musu su bar kashe 'yan uwanmu. Na ji kwanan baya ƙungiyar Miyetti Allah ta ce a yi zama da ita, ta ba da wata kaza ta'addanci zai zan tarihi Najeriya. Don Allah kuna da sai ga harkar 'yan ta'adda kun ka bari suna kashe mu, ba ku yi musu magana sai an yi zama da ku. Sannan
Da kyau. Ina tsammanin 'ya'yan Fulani za ku san Kaltum Allin Baji Tamu da gaske take, ko kuma 'ya'yan Hausawa ku sani sai kun tashi daga barci. Duk inda Bahaushe yake a duniya Ya kamata ku san halin da muke ciki a nan a Najeriya. Muna cikin bala'i, muna cikin masifa, ana kashe mu ba a so a faɗa. A kullun sai an kashe Hausawa, a kullun sai an yanka Hausawa, a kullun sai an ƙona Hausawa. Hausawa ‘'ya'yanmu sun fi miliyan 10, an hana su karatu, suna yawo a titi suna bara, ana iban su, ana ɗauke ƙodar su, ana ɗauke hantar su, ana tsafi da su, ana luwaɗi da su. An rasa yadda za mu sa kanmu. Sun kori mutanenmu daga masallatai, malaman mu Hausa an hana su su limanci, ‘'yan uwan mu an hana su aikin ‘'yan sanda, an hana aikin soja, an hana mu karatu a university, an hana mu noma, an hana mu kasuwanci. Me kuke so mu yi?